Mu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mu mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku. Wanda to har yanzu dai muna cikin garin Kano mai albarka, cikin kasuwar 'yan Ƙofar Ruwa, inda za mu tattauna da ciyaman na masu harkar sutura. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunan.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Alhaji Sadam mai aluminium Ƙofar Ruwa, ciyaman Aluminium Sellers.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji waye Alhaji Sadam, ta yaya aka samu kai a wannan
Alhaji Sadam dai inda harka ce ta gwangwan ta scrap. Gaskiyar lamari alhamdulillah ba abin da za mu iya cewa sai dai mu yi godiya. Tun muna goya buhu a baya, kin san shi ɗan bola inda ya cika ɗan bola to zai goya buhu a baya. To tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu bola ta mana riga, ta mana wando. Kuma alhamdulillah ita ce gatan duk abin da kika gani a nan, bola ita ta kawo mana ci gaban harkar nan tamu.
Wane irin hada-hada kuke a wannan kasuwa?
Ito hada-hadar da muke yi dai harka ce ta tsofin kaya. Duk abin da aka ce scrap ya riga ya lalace, to mu kuma za mu zo mu gyara shi, muka tattara sai mu samu mota sai mu loda zuwa Lagos.
Shin kayan nan a iya gida Najeriya kuke samun su ko kuma suna ana kawo muku wasu daga waje?
A ina ai Najeriya ba ta ɗauke mu ba, inda muke da yawan nan. Ai Najeriya inda harkar scrap ce ba ta ɗauke mu ba. Muna da mutane sassa duk bodojin da kika sani ko ina muna da mutanen, muna tura musu kuɗi da kilo 1, kilo 2 su tattara, suka tattara gaba ɗaya sannan su samu mota sai su kawo mana, mu ma mu tattara mu sake loda mu kai inda kamfaninnika da muke harkoki da su.
Wane irin nasarori aka samu a wannan kasuwanci?
A nasarori alhamdulillah, na farko dai kin ga yanzu nasara ai ba za ta ƙidaya sai dai a faɗa abin da za a faɗa kawai. Saboda yanzu aƙalla ni kaina nan ina da ba zan iya baki yara kimanin 250 wannan a halin yanzu haka muna tare da su, muna aiki da su. Kuma kin ga alhamdulillah ga irin su nan ma kina gani kafin ma mu je ɗaya wancan kamfanin. Kin ga ko alhamdulillah an samu nasara. A matsayina yanzu a ce kamar yadda nake nan ciyama a ce akwai mutum 250 suna ci abinci a ƙarƙashin ka, ai alhamdulillah. Iya su banda iyalansu, kin ga in kin haɗu da iyalansu to kin ga ai sun ninka haka. To kin ga ita ma babban nasara ce a kan kaina da zan iya cewa na samu a harkar nan tamu ta bola bola.
Ta ya kuke magance ma baza gurbi a wannan kasuwanci?
A gura-gura kullum a cikinsu muke. Kullum a cikin magance su muke. Sakamakon a duka yara mu muna samun yara da suke harkoki muke tura su, mukan musu cewa duk kayan da ba na gari ba kar ka saya. Misali kin ga akwai kayan da za ka ɗauko wani zai je ya ɗauko ya farfasa, to shi mu a cikin harkokinmu a ƙungiyarmu inda aka kawo maka har kayan da jikinka bai baka ba za ka saya ba, za ka kori ka ce mutum ya tafiyarsa ko izo izo da mai kayan ko izo izo maka da takarda. To kin ga wannan ma duk tsafta ce a cikin harkokin namu.
Gwangwan kala-kala nawa ne, a wane ɓangare kuka fi, a wane fanni kuka fi ƙwarewa?
Eh gaskiya in ka ce gwangwan kin ga ta ƙunshi gaba ɗaya harkokin mu, ɓangaren da muka fi ɓangaren scrap shi na nan muka fi.
Wane ƙalubale kuke fuskanta a wannan kasuwanci?
A ƙalubale kin san duk kasuwar da kika sani dole tana da ƙalubale. Ko ba gaskiya ba? Yanzu misali da mutuncin ka kin san mu abdu aka ce jari bola harkar scrap. To duk wani abu da ya taso za a ce 'yan jari bola ne, 'yan scrap ne, haka dai duk kin ga muna ta samun ƙalubale. To amma alhamdulillah tunda sana'a mu ce mu dai muna iya ƙoƙarin da za mu ƙara tsaftace sana'a mu kullum a cikin ya za mu tsaftace bara gurbi a cikin sana'an nan tamu.
Kuna sarrafa su ne a nan?
Ba ma sarrafawa a nan, amma a cikinmu akwai masu sarrafawa, amma kin san duk abin da aka ce hannu ne zai yi, kin ga ba za ki haɗa da kamfani ba. Amma a cikin kashi 10 sun ɗauki rabin kashi masu sarrafawa na, amma duk shauran gaskiya kamfanuka ne suke sarrafa abubuwan namu da muke yin ta a cikinmu.
Wane mu'amala ne tsakaninku da jami'an tsaro?
A jama'a jami'an tsaro alhamdulillah suna ba mu goyon baya 100%. Ina harka ce ta tsohon kaya dole sai ka yi haƙuri. Ko ba gaskiya amma tsakanin mu da su ba wani abu wallahi, za su tsare mu ya aka yi aka yi, in kaya ba na gaskiya ba ne za su binkita, in na gaskiya ne za su kan maka kayanka. Ko ba gaskiya matsayin mu na cewa kuma kullum muna harkoki da su na fahimtar juna. In wani abu ya faru za su sanar da mu, kuma in mun ga abu wani ba daidai ba mukan kira su su zo su ɗauki kayan da mutumin zai su tafi da shi. Ko labari muka ji mukan kira su mu ce ga wani abu mu yarda da shi ba, kuma su zo su ɗauka su tafi da su je can su fara binciken su.
Ya kuke ganin wannan sana'a tana bayarwa wajen magance Rashin tsaro, wajen magance shara da kuɗin shiga.
A mukan mu ne iyayen shara ai. No kika an ce jari bola ba? Mu shara mun gani tattare ta muke yi. Ko ba gaskiya muna tattare ta. Kuɗin tsaro, kuɗin shiga kuma misali akan kanmu gwamnati duk abin da ake gwamnati suna zuwa su karɓa mu biya su haƙƙinsu a matsayin mu na 'yan ƙasa.
Wane kira kake da shi wa gwamnatin jihar?
A ba mu goyon baya 100%, kuma muna ba su goyon baya 100% a kan sana'ar da muke jari bola. Ba mu da wata matsala tsakaninmu da gwamnatin jihar Kano, sai dai godiya da san barka.
Ya kake ganin karɓuwar wannan sana'a ga matasa?
Na?
Ya kake ganin karɓuwar wannan sana'a?
A alhamdulillah ta karɓu. In dai yara ne na matasa a cikin wannan sana'ar halin da ake ciki yanzu. Gaskiya ina ga ni dai ban ga na biyunta iban matasa. Saboda harka ce in dai mai haƙuri ne kai ba za ka yi girman kai ba. In dai ka ba hankali za ka samu da ake samu. Ko tafiya ke za ki ga yara suna harkokin su. Wannan yaran kin ga suna ɗan samun na abincin su. Kuma bugu da ƙari wannan sana'a ta muna magance irin yara masu barace barace. In dai mutum yaro ya ɗauko ɗansa ya zo gare mu, in mun ga da hali za mu ɗauke shi amma dalili da ubansa. To kin ga wannan sana'a ta mu ai tana magance wannan mabarace barace da rashin aikin yi. Aƙalla dai yanzu aƙalla sana'ar nan tamu ta jari bola a jihar Kano ban ga na biyun mu ba inda iban matasa ne. Lungu da saƙo cikin anguwa cikin kasuwa za ki ga ɗan sikeli a ƙofar gida kowa neman abincinsa yake. Saboda haka tsakanin jama'a alhamdulillah tafiya tana tafiya daidai wa daida.
Janye tallafin mai, hauhawan dala ya shafi kasuwancin ku?
Eh, dole janye tallafin mai zai shafi kasuwancin mu. Saboda abin da ya sa zai shafi kasuwancin mu, kin ga duk abin da za a ce mota ce za ta ɗauko, to kin ga ai dole zai shafi kasuwancin mu. Shine dalili.
A ƙungiyance wane irin nasarori aka samu?
A alhamdulillah mun samu nasarori bila adadin a ƙungiyance. Saboda duk abubuwan da za a yi ko wani abu aka taɓa na hukuma za su mu a shugabanni za su tuntuɓe mu me yake faruwa, mu ce in mun sani mu gaya musu, in ba mu sani ba mu ce wallahi ba mu sani ba. Saboda haka ƙungiyar mu 100% suna tare da gwamnati.
Wane roƙo kake da shi wa gwamnatin jihar Kano? Shin kun taɓa samun tallafi?
Mu gwamnatin jiha a yanzu ita gwamnatin jiha ai dai 'yan kasuwa ta tallafa mata. Saboda yanzu abubuwa sun riga sun yawa. Matasan da muka janye mata mu yanzu ai mu muke tallafa gwamnatin jiha ba ita za ta tallafa mana ba. Saboda yanzu ni karan kaina na ce ina da mutum sun kai mutum 250. Kin ga ai na taimaka gwamnati. To iri na zan bai sama da guda 20 a cikin gari a nan area cikin kasuwan nan. Kin ga ko ai mu yanzu sai mu ce mu tallafa wa gwamnati ba gwamnati ta tallafa mana ba a halin da ake ciki. Kuma dama hakan ake buƙata.
Wane kira kake da shi wa abokan kasuwanci?
A abokan kasuwancin mu kullum su yi ƙoƙari kowa ya dinga tsaftace sana'arsa. Inda sana'a ce ta baƙin jini amma in aka tsaftace ta za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan sana'a tamu ta jari bola bola.
Wasu suna neman jari, kowane kira kake da su gare su?
Eh, ita shi neman jari ai a kasuwa in dai mutum zai tsaya bi hanya ta laluma zai same shi, amma a sannu a hankali. Ba irin ka je can ka tsallaka can ka tsallaka can, kin ga wannan ba za a ci musu masu neman jari ba. Ko ba gaskiya ba, amma jari in dai ka zo kasuwa, kasuwa ita ce uwar kowa. In dai za ka yi haƙuri to ko me za ka iya samun sa. Amma kin san rashin haƙuri a cikin matasa shi yake jawo mana abubuwan da matasa suke faɗawa. Amma in dai za ka yi haƙuri a kan kasuwancin ko ƙanƙantar ta in kana ririta ta, za ka yi tunani, za ka je inda ba ka tunani.
Wanda suke so su fara wannan shiga sana'a, kowanne shawara za ka ba su?
Eh, farko dai idan mutum zai shiga wannan sana'a kar ice zai shige ta kai tsaye. Ya nemi shugaban da suke kusa da shi, su ɗora shi a kan hanya saboda gujewa faɗawa haɗarinta. Duk sana'a da ka sani tana da haɗari. Shine shawarar da nake so zan bai wanda zai fara shi. A farko misali idan mutum ya zo neman shawara ƙungiyance, akwai fam da zai cike, zai kawo mana garantansa. In ya kawo mana garantansa za mu ba shi fam, in ya cike zai kai mai anguwa da dagacin su duk ya sa hannu. Sannan mu zo mu tabbatar da shi shi ɗan ƙungiya ne, sannan mu ba shi okay ya ci gaba da sana'ar nan tamu a ƙungiyance. Da ina yi gaskiya ne saboda duk wanda ka sani akwai uniform ɗinsa da kuma da sunan kamfanin inda yake aiki. Ƙwarai duk akwai su da dama irin wannan. Amma idan mutum ba ma'aikaci ba ina kallon sa ko ya zo da kayan na san ba ɗan ƙungiya ba ne, kawai sai dai in kalle shi ko kuma in ce ya ƙara gaba.
Ai duk mai harka yana so ya samu kuɗi. Ka san matsalar mu akwai rashin wuta. Mu harkokin namu ƙarafa in ba wuta kaka duk ba zai yi ba. Amma yanzu dai muna tattara mu kai musu kamfani, su kansu loda can su fitar shi waje. Amma kusan kullum a cikin buri muke. Da yanzu branch wannan da muke buɗewa ita kansa ai kaga cikin buri ne. A to abin da zan ƙara faɗa akan wannan sana'a tamu da ta jari bola, ya kamata mutane su riƙe ta sana'a. Duk wani abu da zai zama ɓata gari ko kuma ka je ka ɓata sunan wani, to ya kamata matasan mu su kiyaye. Duk wanda yake cikin ɗan ƙungiya ne, ya kamata duk abin da zai zama ɓata gari ya kiyaye baya da gabanta. Shine abin da nake so zan faɗa a cikin wannan. Ai jami'an tsaro tsakanin mu da su, lillahi rasulihi, ba mu da wata matsala. Matsalar mu dai guda ɗaya ce, tunda za su duba su kau da kansu a wuce wasu. In kaya na laifi ne, kai kanka in mai laifi ne, ai ba za ka tunkaro jami'an tsaro ba. Mu kuma kullum dare da rana harkokin nan namu kullum akwai mutanen mu da suke kan hanya. Idan abu ya faru ma na matsala sukan kira mu, ya kuke da su wane, akwai ina ƙungiya? Mu ce eh ina ƙungiya. An baya ƙungiya, mu ce ba ƙungiya. Kaji da tsakanin mu da jami'an tsaro.
Yanayin yadda nake kula da kaina da kuma bukatuna da na iyalina da kuma na iyayena. Duk dai alhamdulillah, masha Allah, babu dai wani matsala, muna samu kuma muna biyan bukatun mu yadda ya kamata.
To me za ka ce game da masu kuɗinmu da su koyi da irin Alhaji su dinga buɗe wannan sana'a take taimakawa mutane da yawa maimakon a dinga ajiye kuɗi?
Eh to gaskiya dai Alhaji dai shi wani irin mutum ne na musamman. Tunda a yanayin yadda muka yi rayuwa da shi, ka gani nan ne akalla ba a kasara ba na kai kusan shekaru da dama a nan. Sannan kuma mun san Alhaji daidai dai gwargwado, so mutum ne mutumin kirki wanda ya kamata a ce masu kuɗinmu suna yin koyi da shi. To in ka duba misali kamar yadda ka ce su ɗan yi koyi da shi to su ɓangarori, ka ga mu dukan mu yara ne, akwai yara akalla ba a kasara ba sama da 20 ko in ce 30 ma ko 40 a ƙarƙashin shi. To amma dukkaninmu dai muna jin daɗi ta kowane fanni dai yana ƙoƙari yana kiyayewa, kyautatawa da kuma iyayenmu. Kai ba ma iya wai gurin aiki ba da wane ne, hatta tarbiyyar mu ko wani abu makamancin haka duk yana ƙoƙari a wannan ɓangaren yana shiga. Kaga ko samun mai gida kamar sama abu ne wanda yake da matuƙar wahala a wannan lokacin. Tunda muna ji a maƙota yanayin da suke kuka da masu gidansu, to amma mu dai alhamdulillah, masha Allah, duk wanda da yake gurin nan dai zaka ga babu wani damuwa.
Ban gudunmawa sosai gaskiya sosai ma, saboda akwai abubuwan da yawa da nake yi.
Kana kula da kanka da
Ina kula da kaina, ga iyayena su ma suna jin daɗi a duka wannan sana'ar da nake yi. Abin da aka samu za a ɗan.
To me za ka ce game da mai wannan gida da kake aiki a ƙarƙashin sa?
Gaskiya mu ba abin da za mu ce mai, ba ma ni kaɗai ba, mutanen mu da yawa sai dai godiya, saboda ba ni kaɗai ba, mutane da yawa suna faɗa ai mutumin kirki ne, kuma mu ma mun san da haka. Shine kawai abin da za mu iya faɗa. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki.
Sunanka?
Mai sunana Muhammad Abba Usman.
A ina ne nan?
Muna Ƙofar Ruwa, kamfanin AHK Tours. Muna aiki a nan, a nan muke aiki, muke komai da komai.
A kamfanin wa?
Kamfanin Alhaji Salam.
To tsawon shekara nawa kai kana sana'a nan wurin?
Eh, ban yi shekara a nan ba, amma na yi wajen wata 3 haka a nan wajen muna aiki.
To ga shi matashi, mu mun ganka a filin bal ko gurin wannan, sai muka ganka a nan kana wannan. Me zaka ce game me yasa ka zawo nan kuma me ya kake
Gaskiya abin da yasa na zo nan wajen, na zo ne don na taimaki rayuwata, in taimaki iyayena da ƴan uwana da kowa da kowa dai. Saboda a nan gaskiya muna samun abin da muke so, mai gidanmu yana taimaka mana da komai da komai, da abin da muke buƙata yana mana.
To me zaka ce game da ƴan uwanka samari da matasa da suna zaune a gefe ɗaya sun ƙi su yi aiki kamar sana'a irin wannan?
A gaskiya abin da zan ce wa matasa 'yan uwana, saboda wannan sana'a tamu kowa ya riƙe ta, saboda sana'a ce mai kyau gaskiya. Kowa ya kama aikin yi, zaman banza a gida ba abin yi ba ne, ko ba gaskiya ba. Kowa ya zo ya kama sana'a, ba dole sai a nan ba, ko a ina za ka iya zuwa ka samu aiki, ba dole ma sai irin namu ba. Amma dai gaskiya ya kamata kowa ya samu aikin yi. Shine.
Me zaka ce game da Alhaji?
A gaskiya Alhaji ba abin da zan ce gare shi sai dai godiya. Abin da muke so wallahi komai da komai yana mana, duk abin da muke buƙata yana mana, ba abin da za mu ce sai dai addu'a da fatan alkhairi.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake.